Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A wannan tutorial, kamar yadda muka fidda samfurin hoto, so za mu je kai tsaye ga yadda ake yin irin wannan editing din ta hanyar amfani da Lightroom. Wannan shine asalin normal hoton kafin a yi editing din shi. So daga nan wajen, wannan shine hoton da muka yi bayan an yi editing din shi. So domin mai da hoton ka kalar wannan ko kuma samun damar da za ka yi editing, wato siffa ko kuma kala irin wannan, so sai ka biyo wannan tutorial domin ganin yadda ake yi. Abu na farko shine wannan hoton za mu yi transfer din shi ko kuma za mu share ɗin shi daga kan gallery ɗinmu zuwa wato Lightroom. Hanya guda biyu ne: muna iya yin share ta nan wajen mu kai shi zuwa Lightroom, kuma muna iya yin amfani da Lightroom din sai mu je mu editing din shi. So daga nan wajen an ce wannan hoton akwai irin shi yayi duplicated, so babu damuwa. Yanzu zan buɗe wato shi Lightroom ɗina na kan waya na kamar yadda yake a nan wajen. Na buɗe Lightroom. Wannan shine hoton da na kawo daga kan gallery ɗina na kawo shi kan Lightroom ɗina. So a nan wajen za mu ga akwai items a nan wajen kamar yadda muke gani a nan. Nan ƙasa kenan za mu ga akwai selective, akwai healing, akwai cropping, akwai preset, sannan akwai auto, akwai light, akwai color, akwai effect, akwai detail. So wannan dukkan abubuwa ne wanda za mu zo mu yi aiki da su a hankali a hankali. Za mu yi aiki da dukkanin su a wajen editing na hoto idan kuna tare da mu a wannan channel. So na farko, tunda mun kawo hoton nan a nan wajen, abu na farko da za mu fara yi shine daga nan wajen za mu duba a hankali, za mu ga akwai light. So za mu yi selecting light. Light shine wanda zai ba mu damar da za mu yi wato ƙara haske da kuma ragewa da kuma sa mushi shadow, da kuma akwai abubuwan da za mu yi wanda ba za su faɗi da baki ba, sai dan an zo ana aiki za mu gani. So na farko abin da za mu fara yi shine za mu fara rage hasken wannan hoton ta hanyar taɓa wannan exposure ɗin. Za mu rage shi kamar yadda yake a nan wajen. Mun yi amfani ɗan yatsan mu, daga saman screen za mu ga cewa akwai nambobi da suke motsi, za mu gani a nan wajen. A nan za mu gan su. So bari in kawar da wannan. So daga nan za mu ga akwai number minus 0.43 ko kuma 0.50 ko 70. So ya danganta, muna iya barin shi a 50. So muna iya barin shi a 50. Daga nan wajen muna zuwa akwai contrast, to shi ma mukan iya adjusting ɗin shi.
Daga nan saman nan akwai wannan arrow wanda ya kalli wato kudu, sannan akwai wannan alamar exclamation mark ɗin, daga nan akwai alamar good, daga nan akwai alamar share. So za mu taɓa alamar share, wanda shine za mu ga save to device, wanda za mu yi saving ɗin shi a kan wayarmu. So bayan mun yi saving ɗin shi ne zai zama cewa ya zauna a kan wayarmu, wanda za mu iya ganin shi a kowane lokaci muke so a cikin folder na Lightroom. So wannan shine hanyar da ake bi wajen yin editing da Lightroom. Wannan shine bidiyo na farko. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi akan yadda ake editing na hoto a Lightroom, wanda za ku yi matuƙar yin mamaki insha Allah. Fata dai a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, akan iya mana tambaya a kan wannan bidiyo. Sannan wani abin burgewa ko in ce daɗin daɗawa shine shi wannan Lightroom ɗin yana ba da damar da mutum zai iya, misali zan iya tura ma setting na wannan editing da na yi, wanda kai ma kana iya amfani da shi a wayanka. So zan yi ƙoƙari na insha Allahu zan bar link na wannan editing na wannan hoton a description, wanda in baka yi daidai ba kana iya ɗaukan wannan link ɗin sai ka je ka sa shi a cikin wato Lightroom ɗin kai pasting ɗin shi. Za mu je ga bayanin yadda ake dukkan wannan abubuwan insha Allah. Yanzu dai a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, ana iya tambayar mu. Sannan kada a manta a yi subscribing da kuma taɓa like na wannan bidiyo, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.